Gida. Wallahi abin nan yana damuna na yaron nan, mai gida. Yaron nan a samu a kai shi makarantar nan. Ya zo ya daina ja min masifa a gari. Ya ɗau agwagin mutane, ya ɗau menene na mutane, yaro ɗauke ɗauken shi yawa, mai gida, ba abin da zaka iya yi a kai fi sabilillahi, mai gida. Eh? Mai gida. Mai gida. Mai gida.
Na?
Magana fa nake maka akan yaron nan fi sabilillahi, kana saurara ka ki ka saurare ni, mai gida. Kai bai ci maka rai ne? Yaro ba zai yi karatu ba sai sace sace kulliyomin, ni kenan zuwa makota ina mai da magana. Haba dan Allah dan Annabi, gaskiya a san abin da zai yi. Ni ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Billahi allazi jimmai ni ba sanya zan yi da ke ba. Kina cewa in kai yaro almajiranci. To kuma yanzu kin san yanzu halin da muke ciki a garin nan. Babu wanda baya bi na bashi. Yanzu gashi yau sati na guda a cikin gida a zaune saboda bashin daddawa 350 na ki fita, saboda Malam Bello yana bi na 350 na daddawa na ki fita.
Kai ka so Duk wannan abin, mai gida, kai ka so. Ba ka waccan gindin bishiya, ba ka waccan majalisa, ba ka can gurin. Ba za ka je ka nemi abin da za ka zo ka rufa mana asiri a cikin gidan nan ba. Kai ne can gurin, kai ne gurin su kawu, kai ne gurin su wane ne. Ni wannan abin ya ishe ni a cikin gidan nan gaskiya.
To ina namiji, babu daman yanzu in je wajen aminai na wanda muka saba da su?
Munafukai dai, duk unguwan nan, duk garin nan waye, duk faɗin garin nan waye bai san ƙananan magana ta?
Ke ba munafuka ba ce ke? Nan daga gawa yake suke zuwa suke zuga ki. Ke ba munafuka ba ce?
Kamayya ba za a faɗa maka gaskiya ba? Ba ka waccan bishiya, ba ka waccan bishiya. Yaro gashi na yana so ya ɗebo ɗabi'unka. Tun farko sai da kawu na ce kan aure ka, amma na kicin magana.
Au, oke, abun haka ne. Wallahi da ku namiji zai tsine wa matarsa tsinuwa ta bi ta, wallahi da ne tsine miki kin duniya.
Mun mana.
Allah tsine miki albarka.